Yasa za ga yanzu an shigo da wata da'awa, da'awar haɗin kai tsakanin musulmi. To in aka ce za a haɗa kai tsakanin musulmi, haɗin kai kala biyu ne. Akwai haɗin kai a haɗa addini, akwai haɗin kai a haɗin kai akan wani aiki. Misali, a ce muna unguwa ɗaya, ga ɗan Ƙadiriya, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Izala, ga ɗan kaza. Sai muka haɗa kai akan mu ringa gyara kwatamin unguwarmu. Muka haɗa kai akan mu ringa maganin 'yan shaye-shayen unguwarmu ko ɓarayin da suke shigo mana unguwa. Wannan za a haɗa wannan kan ko ba za a haɗa ba? Za a haɗa. Amma ana nufin haɗin kai akan addini, kana bid'a ba zan ce kayi bid'a ba, kana shirka ba zan ce kayi shirka ba. A to wannan ba zai yi ba. Domin hanya addini guda ɗaya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanya ita ce ƙwaya ɗaya ga ta nan, amma a jikinta akwai waɗansu, to kakka bi su, ka bi wannan ƙwaya ɗaya. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Hanyar musulunci guda ɗaya ce. In za a haɗa kai a nan, sai dai a haɗa kan Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Duk abin da yake wajen Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai yake wajen wannan, to ba addini ba ne. Maliku ya faɗa ce duk abin da bai zama addini a zamanin sahabbai ba, ba zai taɓa zama addini a bayansu ba. In kana nufin kai ka ce mana makiya annabi mu yi shiru, bayan kai ne cikakken makiya annabi. Ai mana, ai makiyin annabi shine annabi ya kawo kaza kai ma ka kawo. Annabi ya ce ai kaza kai ma ka ce ai naka. Baka so ai na annabi. Dole idan abu shirka ne za mu ce shirka ne. In abu kafirci ne kafirci ne. Amma takfirul muayyan mu ce wani kafiri ne, wannan ba za mu ba. Saboda wannan yana da dawabit, an rubuta littattafai da akan dawabit takfir inda ahli sunnati wal jama'a. Da haka ba wanda baya son haɗin kai, amma duk wanda yake so mai haɗin kai da shi na addini, wallahi sai dai mai haɗin kai akan addini irin na annabi. Amma duk addinin da yake wajen na annabi, yanzu misali in ka ce mun zo mun haɗa kai kan wani ya taɓa kowa, wani sai ya zo ya ce ma shi yana da salati guda ɗaya daidai yake da Qur'ani sau 6,000. Kuma shi salatin ba a same shi ba sai bayan hijira annabi da shekara 1150. Sai da aka yi shekara 1100 da wajen 60 ana musulunci sannan aka samu salatin. To su duk na baya za a yi da su, ba san da salatin ba. Kuma ka ba su abin da ya fi Qur'ani sau 6,000. So yala wannan zai yi? Wai kuma sai zo su ƙarya. Ba inda a littafin mu aka ce ta fi Qur'ani sau 6,000. To bari mu gaya ma. Yanzu idan na zo na ce ma dala Amurka guda ɗaya daidai take da dalar Najeriya, neran Najeriya 1,500. Dan Allah cikin wanne yafi daraja? Dala ba ta fi daraja ba? Tunda ƙwaya ɗaya za a baka dala, za a baka naira 1,500. To nan ma an karanta Salatul Fati lima ugulika. In ka karanta ta so ɗaya to ta fi Qur'ani sau 6,000, daidai take da Qur'ani sau 6,000. Kaga ta fi Qur'ani 5,999. Tunda daidai take da sai an yi da 600, 6,000. To wannan sai ka zo ka ce a daidai ya faɗa dan kar a samu saɓani. A wannan ko ba zai yi ba. In ka faɗi wannan sai mun nuna idan ka mun ce kai mushriki ne, kafiri ne kai. Sai mun faɗa mu ce wannan ridda ne. Dala mun gane? In haɗa kai ne akan wani aiki, misali za a ce musulmin Najeriya su haɗa kai akan wannan banditiri ɗin da ake dan a daina, kowa ya zo. Duk ya shafi yankin mu, mu shiga gaba a daina. Amma abin da ya shafi addini, wallahi sai an yi addinin gaskiya, addinin da ya zo daga Allah, ya zo daga manzon Allah, ya zo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ba ma kin haɗin kai, ko ba za mu ce ba za mu yi haɗin kai ba, amma haɗin kan akan me? Akan maganin banditiri mun yadda. Akan hana shugabanni sata kuɗin Najeriya mun yadda. Akan hana kwacen waya ku zo mu haɗa mu yaƙe su. Akan hana fashi ku zo mu haɗa mu yaƙe su. A'a, akan addini kowa ya nasa, a daina wa'azi akan nawan kowa, sai mu ce to wannan kuma to uban kuturu yayi kaɗan. Wannan bala'i ba. In kai shirka za mu ce kai shirka, in kai bid'a za mu ce kai bid'a. Za mu karantar da tauhidi, za mu karantar da sunna. Kuma ba za mu haɗa kai da ɗan shi'a ba mai zagin sahabbai da cewa Qur'ani bai cika ba, ko ɗan Qur'ani ne wanda yake kaza yake kaza, ko mai aqidar kowa Allah ne ko kaza, wannan babu haɗin kai. Za mu ci gaba da yin wa'azi akan wannan. In yin wa'azi akan wannan shine laifi, to ku yi haƙuri. Allah ne ya sa mu, kuma har mu mutu ba za mu daina ba. Na Allah kowa gane? Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada.
Wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sati mai zuwa sai mu tashi kitabul jana'iz.